Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Marabanku da zuwa shirin Duniyar Amurka, shirin da ke duba al'amuran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a kowane mako. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta yaba da zaman tattaunawa da aka yi a Saudiya tsakanin jami'anta da na Rasha don neman maslaha ga yaƙin Rasha da Ukraine. Ko da taron bai hada da Ukraine ɗin ba. An sallami kusan dukkan fasinjojin da suka ji rauni a hatsarin jirgin Amurka da ya auku a ƙasar Canada. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta yaba da zaman tattaunawa da aka yi a Saudiya tsakanin jami'anta da na Rasha don neman maslaha ga yaƙin Rashar da Ukraine. Ko da taron bai hada da Ukraine ba. Fada ta White House ta kwatanta zaman a matsayin wani mataki mai mahimmanci a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin wanda aka kwashe shekaru 3 ana yi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ɓangarorin biyu sun amince da a kafa wata tawaga don gudanar da wannan tattaunawa. Yayin da yake gidansa a jihar Florida, shugaba Donald Trump ya ce yana da yaƙinin shawo kan rikicin, sannan ya yi biris da masu sukar cewa ba a gayyaci Ukraine ba.
I think I have the power to end this war, and I think it's going very well. But today I
Ina ga ina da ƙarfin ikon da zan kawo ƙarshen wannan yaƙi, kuma ina ganin komai na tafiya daidai. Amma sai ina jin yau ana cewa ai ba a gayyace mu ba, amma kana nan a wurin tsawon shekaru 3. Ya kamata a ce ka kawo ƙarshen yaƙin. Bai kamata a ce ana wannan yaƙin ba. Da ka sani ka ƙulla yarjejeniya. A birnin Ankara na ƙasar Turkiyya, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nemi haɗin kai wajen ganin an sa shi a tattaunawar tare da ƙawaye irin su ƙungiyar Tarayyar Turai da Turkiyya. A madadin Ukraine da kuma yankinmu da nahiyar Turai, na imanin cewa yana da muhimmanci a san cewa ba zai yiwu a ce an tattauna ta bayan fage ba tare da muhimman ƙusoshin da ke da ruwa da tsaki da yaƙin Rasha ya shafa ba. A wannan makon mai karewa ne har ila yau wani jirgin fasinjin Amurka na Delta Airlines ya kife a birnin Toronto na ƙasar Canada, kamar yadda jami'ai suka tabbatar. Kafofin gidan talabijin ɗin Canada CBC da CP24 su rawaito faɗuwar jirgin, inda fasinjoji da dama suka ji rauni, ko da yake babu wanda ya rasa ransa. A lokacin haɗa wannan rahoto an sallami kusan dukkan fasinjojin da suka ji rauni a hatsarin, wanda ya auku a filin tashin jirage na Pearson da ke ƙasar ta Canada. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.